Assalamu alaikum masu sauraro.
Ƙarfe 1:30 na dare ta jawo wayarta ta kira boka, ko gaisawa ba ta tsaya sun yi ba ta fara kora masa bayani. Kana sane dai boka da matsalar da nake ciki, kuma ka sani kai na dogara, ba ni da wani da zan kai wa kukana da ya wuce ka. Ya kamata ka daure ka share mini hawayena. Ka sani ina matuƙar ƙaunar ɗana, shi kaɗai na mallaka duk duniya. Ka dube ni don Allah ka share mini hawayena. Boka ya yi gyaran murya sannan ya ce mata, Ladi, ba zan iya ɗaukar miki alkawarin yiwuwar wani abu ba, domin gaskiya aljanun da suka ƙone sakamakon aikin nan suna da yawa. Don haka ma shugabansu ya gindaya sharaɗin cewa ba za su kuma yi mini aiki ba. Hawaye kawai ta ji yana bin idanunta, cikin kuka ta ce, yanzu ba wani aiki da za a yi wanda bai shafi a tura aljanu ba? Eh, akwai da yawa, sai dai tasirinsa a gare su shine wahalar. Domin gaskiya addu'o'in da suke yi ba ƙanana ba ne, manyan addu'o'i ne waɗanda komai ƙarfin tsafi baya iya yin tasiri a kansu. To ni dai a gwada a gani ko za a dace. To tun da kin matsu sai ki turo da kuɗi, za mu wani aiki da ake yi da kan bunsuru. A maƙala a kan mujiya da jaɓa a jiki. A samu tsohon masai a jefa. In aka yi wannan, to ina tabbatar miki ko hanyar da ta wuce ya bi to ba zai ƙara bi ba saboda masifaffen warin da zai dinga ji. Kin ga dole ne ya rabu da ita. Wata irin dariya ta saki, tuni ta manta da hawayen da ke zuba daga idanunta. Amma dai boka na gode maka, shi yasa ba ni da abin dogaro da ya wuce ka. Domin na san za ka share mini hawayena a duk sanda na zo da bukatuna. Za ka ji shigowar kuɗi, kar ka damu. Suna kammalawa ne ta ajiye wayar ta doka wani uban tsalle tana faɗin, yau burina zai cika domin na san Hisham da gudun wari. Ko yaya yake, in ko ya ji shi jikin wannan shegiyar yarinyar, to ya bar ta kenan har abada. Lalle ya kamata na zo na fara shirin dawowar ɗana gare ni. Su Dije kuwa sai a sha kunya da haushi. Donan sambatun bacci ya kwashe ta har da mafarkin dawowar Hisham, abin da ya sanya ta ƙara gaskata batun dawowar tasa domin su a imaninsu ba sa mafarki a banza. Ni'ima ta fara zuwa makarantarta cikin nasara da sa'a, karatu kam ya miƙa yadda ake buƙata. Sai dai fa suna fuskantar sauya rayuwa ta fuskar kuɗin yin buƙatun yau da kullum. Domin Hisham ba shi da wata hanya ta samun kuɗi, sai dai kullum ya ɗebo kuɗin da ke akawunt ɗinsa ya yi harkokin gabansa. Don haka bai ankara ba, ya ga kuɗi suna neman ƙare musu. Ni'ima ce ta ba shi shawarar ya daina siyo musu take away domin ga halin da ake neman shiga, su dinga girkinsu a gida. Zai fi tattali a gare su akan kullum su siyo. Ba shi da yadda zai yi, dole ne ya amshi shawararta domin shi ma ya san ba zai yi ba. A cikin halin haka ta shekara guda tana zuwa makaranta. Ta matuƙar ƙaruwa da ilimin da ta samu domin gaskiya makarantar akwai kyau. Sai dai kuma a inda gizo ke sakar kuɗin da za a koma samu a biya mata wata shekarar ta ci gaba. Har hutun da aka ba su ya ƙare, Hisham kam a son samunsa ya fi son ta ci gaba da prime ɗin da take yi, amma babu yadda zai yi, yadda ya damu da kansa da haka ɗin ma. Ya takura rayuwarsa har Ni'ima ta fuskanci yana cikin matsala. Ranar Laraba da daddare tana kwance lamo bisa ƙirjinsa yana jijjiga ta kamar 'yar bebi. Cikin kunnenta yana yi mata zikirin lahaula har barci mai daɗi ya ɗauke ta. Ya zame ya kwantar da ita jikin filo, ya miƙe ya ɗora hannuwa a baya yana zagaye falon gidansu. Rayuwa ta fara tsaya masa cak, iyakar tsayin lokacin aurensu komai nasu ya tasarwa ƙarewa. Duka-duka bai fi saura 50,000 a cikin akawun ɗinsa ba. Ga motarsa da kullum take bashi matsala, ga aiki ya ƙi samuwa, har ya gaji da kai takardunsa ma'aikatu. Ba kuma yake ji ba illa 'yan kuɗinsa in har suka ƙare, ina kuma zai sami wasu. San baya son Ni'ima ta sha wahala. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir saboda tsabar tunani. Ya koma bisa kujera ya dafe kansa ya runtse idanunsa. Hankali ta buɗe idanunta ta kai dubanta ga abin da ke manne da jikinta. Ga mamakinta, filo ne a madadin Hisham. Ta ture shi gami da kai dubanta gefenta, babu Hisham. Ta gama ƙarewa ɗakin kallo amma ba ta gan shi ba. Tsoro ya kama ta, ta miƙe da sauri ta leƙa falo.
Sai ta hango shi zaune ya dafe kansa. Ta isa gare shi da sauri ta zauna gefensa, ta dafe bayansa cikin sanyin murya ta ce, "Yayana." Ya ɗago da sauri ya dube ta don bai zaton za ta tashi yanzu ba. Kallon da take yi masa mai cike da tambayoyi ne ya sanya shi kawar da kansa gefe. Ta ƙara shigarsa sosai tana shafa bayansa ta ce, "Daga nan yanayinka kana cikin damuwa mai tsanani, kai haƙuri idan ina cikin wacce ta assasa maka ɓacin ran nan." Idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Ya juyo ya dube ta, ya yi saurin jawo ta ƙirjinsa ta kwanta lamu, amma har a lokacin ya kasa furta komai. Kusan sakan 10 sannan ya ce, "Nema, ba ki mini komai ba. Ina dai tunanin yanayin rayuwa ne da kuma karatunki." Duk da tana son karatu, za ta iya haƙura da shi muddin zai dinga kawo damuwa da tashin hankali ga abin ƙaunarta. Don haka ta ce masa, "Kada ka damu, ni zan iya haƙura da karatun nan in har zai zamo abin da zai dinga damunka. Komai ai sai da hali ake yi. Lokacin da kake da halin yi ai kai, yanzu kuma Allah ya gani baka da halin yin ne. Ga nauyuka sun maka yawa kuma kai ba samu kake yi ba." Ya katse ta da faɗin, "A'a Ni'ima, ba wannan ne ke damuna ba, illa makarantar da nake so ki ci gaba da zuwa wacce kike yi ta ainihi ce. Amma kuma ba ni da isasshen kuɗin da zan iya ɗaukar wannan nauyin. Ga motata ta dame ni da yawan matsala, kin ga ko da an samu kuɗin biya transportation ma na kullum ba tabbas, sannan ga matsalar rashin aikin yi da nake fama da shi. Ga Umma, ya dace a ce mun ci gaba da ɗaukar nauyinta tun da har yanzu albashin Usman ba yawa gare shi ba." Ta ajiyar zuciya ta ce masa, "Gaskiya kam waɗannan manyan abubuwa ne da ya dace a ce sun dame ka. To amma ya kamata ka yakice su ka kwanta ka yi bacci. Domin irin wannan tunanin iya janyo maka hawan jini tunda ba sabawa kai ba, ko ciwon zuciya da dai sauran ciwuka da tunani kan haifar. Don haka ni a ganina addu'a kaɗai ita ce abin yi a gare mu. Yayana, tashin hankalinka ya sanya ni cikin damuwa mara misaltuwa, domin ni ma kai ne farin ciki na. In baka walwala ya zan yi nima na yi?" Ya janyo ta ƙirjinsa sannan ya ce mata, "Haka ne Ni'ima, amma wace shawara kike ganin za ki bamu wacce za ta zama mafita a gare mu kan wannan matsalolin?" Ta yi shiru tana tunani, can ta ce, "A ganina makarantar kuɗi da ta gwamnati kusan duk ɗaya ne. Ya danganta ne kawai da ƙwazon mutum da kuma mayar da hankalinsa, balle ni da na samu background mai kyau. Ina ga komai zai zo mini da sauƙi. Akwai wata makarantar 'yan mata ta science a nan kan titi. Ko ita aka samar min, ai zan iya zuwa na ci gaba har na kammala. Maganar mota kuwa ni a ganina ka sanya ta a kasuwa kawai ka saida ta, ka sayi lifan, sauran kuɗin ka ƙara a cikin akawun ɗinka kafin lokacin da za ka samu kamakonka na interview ya fito, mu ga abin da Allah zai yi." Ya sake kankame ta sosai ya ce, "Thank you Ni'imata, wannan yana daga abin da ya sa kullum nake ƙara son ki, domin Allah ya baki kyakkyawar ƙwaƙwalwa. Ta yi ‘yar dariya ƙasa-ƙasa, hakan ko aka yi, duk shawarar da Ni'ima ta bashi ya ɗauka kuma ya ga amfaninta, domin haka har ta fara zuwa makarantar. Kullum shine ke kai ta ya ɗauko ta. Idan aka ce maka Ni'ima matar aure ce ba za ka yarda ba, domin kuwa ɗalibai ƙawayenta sun ɗauka budurwa ce. Hisham kuwa yayanta ne, babu wanda ya san cewar Hisham mijinta ne saboda ba ta fiye surutu ba. Ladi kam sun yi faɗa kace-kace da bokanta domin ta tura kuɗi masu yawa, kuma an tabbatar mata an yi aiki, har ma boka ya bata lokacin da aikinsa zai fara aiki. Don haka a cikin awa 24 ta saurari zuwan Hisham.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.